Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. So kamar kullum, wannan channel ɗin tana nan har yanzu tana bincike, tana kawo muku abubuwa da za su taimaka muku a harkokinku na yau da kullum, yanda za ku yi abubuwa da yawa da wayoyinku, yanda za ku samar da hanyoyi masu sauƙi domin sauƙaƙa muku abubuwan da kuke yi a wayoyinku ko kuma kwamfutocinku. So kamar kullum, da Allah ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribing a channel ɗin nan ba, a kasan bidiyon nan zai ga wata rubutu mai alamar ja, sai ya danna mana subscribe a kanta, sannan kuma ya danna alamar kararrawa, ya kuma yi liking na bidiyon idan har bidiyon ta burge shi. Nan a bidiyon da ta gabata na yi magana akan cewa duk wanda yake buƙata zai iya tagging nawa, ya ɗora bidiyonsa, ya yi magana, ya gaya mana sunansa, sannan kuma ya gaya mana yadda channel nan take amfanansa, shin yana jin daɗin abin da muke ko kuwa baya ji. So yadda za ka yi tagging nawa a Twitter, a Instagram shine kamar haka. Yanzu kai sai ga Instagram na anan. So na shiga Instagram na kamar haka yanzu. So idan za ka yi tagging na, abin da za ka yi, za ka zo nan wurin da ake post, ina fata kowa ya san wannan. Sai ka zo yanzu ka ɗauki ka danna a kan shi. So sai ka duba hoto da za ka yi tagging na yanzu, kaman misali yanzu kaman sai ka ɗauki hoto da za ka yi tagging na da shi. Sai ka ɗauki hoto da za ka yi tagging nawa yanzu kamar wannan hoton haka. So ka ɗauki hoto, sai yanzu ga hoto haka, sai mu zo nan ka danna kan next, ko video ko hoto ko wani abu makamancin haka. Yanzu dai ina nuna muku ne yadda za ka yi tagging nawa. Sai ka zo ka danna kan next kuma a nan. So nan gurin filter ne. So yanzu a nan a ƙasan nan za ka iya zuwa, yanzu a nan za ka rubuta comment in akwai wani magana da kake so ka faɗa. So a ƙasan shi za ka ga wani guri da aka ce tag people kamar haka, gashi nan. Na biyu shi aka ce, na farko shi aka ce tag people. Yanzu tag people kawai za ka danna ko ina ne tunda ba hoto ba ne. So sai ka rubuta sunana kamar haka, gashi nan Tiki Abba. Sai yanzu ka yi tagging na, sai ka zo ka danna kan good da yake saman nan kamar haka. Sai yanzu sai ka zo ka danna kan share. Sai yanzu ka yi sharing na wannan bidiyo, ko kuma in ce na wannan abu da ka yi sharing. Sai yanzu idan na zo kai tsaye kan Instagram nawa, ga hoton da aka yi sharing. Sannan idan aka zo gurin tagging za ka same shi, gashi a nan an yi tagging nawa a ƙarƙashin wannan hoto. So wannan shine page na na Instagram da duk wanda bai sani ba. So haka hanyar da zaka gane page na na Instagram kenan, zaka samu akwai hotuna na, sunana da sauran abubuwa da cikin link na YouTube nawa. So kai sai abin da kama wannan bidiyo shine za mu nuna muku hanya mafi sauƙi da zaka yi downloading na thumbnail a cikin bidiyoyi da suke YouTube. Misali, ka ga wani thumbnail kana so za ka yi amfani da hoton, kuma ka ga wani thumbnail ne kawai ya maka kyau, za ka ɗauka ko ka ajiye sa wayarka, ko kuma ka tura wa mutum, ko ma kai ma da kanka kana so ka yi amfani da thumbnail ɗin ka sa akan bidiyon ka a YouTube da sauransu. So yanzu kai sai kamar kullum, ina fata yanzu ya kamata a ce kowa ya iya downloading na application akan Play Store. So yanzu kai sai za mu je kan Play Store, sannan sai mu je kai sai inda ake searching idan za a yi downloading na application, sai mu rubuta thumbnail downloader. So a cikin thumbnail downloader nan gaskiya akwai wa'yansu da ba sa aiki, wa'yanda mun gwada su kamin nan muka zo muka yi wannan bidiyo. So wasu daga cikinsu baya aiki, shi yasa muka bi muka dubo muku guda ɗaya wadda muka gwada ta kuma ta mana aiki, ita ce wannan, ga ta nan wanda na riƙe ta nan, ga ta nan yanzu, download image downloader thumbnail. Sai mu danna kan installing a kan shi, ka buɗe application ɗin. Za ka samu mutum 1000 ne kaɗai suke yi downloading na wannan application ɗin, sannan kuma mutum kaɗan ne ma suka yi review nata, da kuma dai MB application ɗin bai da yawa, MB 9 ne. So haka yanzu muna jiran application namu ta gama downloading, sai mu danna mu buɗe ta kai tsaye kamar haka. Yanzu application namu tana loading. So tana loading. Sai yanzu abin da za ka yi a nan shine in ta gama sai mu buɗe wannan application ɗin. Zan bar kuma link na wannan application ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyo, saboda zai kai ku direct kan application ɗin daga ka danna kan link ɗin. So zan bar muku link ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyo, ma'ana a description ko kuma a comment na farko. So idan ka duba description baka kalle ta ba, sai ka duba comment na farko, insha Allahu za ka samu link na wannan application ɗin kamar kullum. So yanzu application ɗin yana kan downloading. So idan ya gama installing, so yanzu ya gama, kai sai mu danna kan open. Idan muka danna kan open kamar haka, sai yanzu daga ka danna zai ce maka "Allow image downloader thumb To get access photo, media and file. So yana neman access. So dama kowane application ka yi installing, kullum zai nemi access, ka bashi dama ya samu gudanarwa a cikin wayarka. Idan application na hoto ne, zai nema access da hotuna, inda ake ajiye hotuna da storage da sauransu. Idan kamar WhatsApp ne kai installing sabo, zai kawo maka yana son access microphone, yana son access camera, access contact, ma'ana nambobinka da sauransu. Sai yanzu sai mu danna kai sai kan allowed. Idan muka danna kan allowed, wannan shine application ɗin kamar haka. Kai sai ma application ɗin ta buɗu. So abun da za ka yi a nan shine, idan kana buƙatar ka yi downloading na thumbnail na da ka kalla akan bidiyo, so abun da za ka yi shine kai sai a nan sai ka fita. Ka shiga application ka gama installing, sai ka fita application, sai mu je kan YouTube kamar haka. Sai yanzu za ka shiga YouTube ne, sai ka samu bidiyo da kake so ka yi ɗauko thumbnail nashi. So sai ka duba bidiyo da za ka ɗauko thumbnail nashi, bidiyo da za ka ɗauko thumbnail nashi. So za ka sauka ne ga duba bidiyo da kake so in watakila musamman dama akwai bidiyo ma da already kake so kai downloading na thumbnail nashi. So kaga ka damu kai kullum kana son hoton da sauransu. So yanzu kawai abun da za ka yi, sai ka zo kan bidiyon direct. Yanzu misali kamar wannan bidiyo na 10 in nan, so thumbnail in ya min kyau. So abun da zan yi a nan shine, a gefen nan zaka ga wata ɗigo-ɗigo guda uku nan. Ba sai ka yi playing bidiyon ba, abun da ake buƙata shine ka ɗauki link na wannan application ɗin. Kai sai ka zo kan share. Idan ka zo kan share, zai baka dama ka copy link kamar haka. Sai ka danna kan wannan, sai ka copy link. Kaga yanzu link copied ba? So yanzu copied. Abun da zaka yi a nan shine sai ka sake fita a cikin YouTube, sai ka koma kan application da ka bari, sai ka je ka danna gurin rubutun, sai ka ɗan riƙe, sai ka zo ka danna kan paste kamar haka. So ka yi pasting. Wannan shine link da muka kwafo kuma muka yi pasting nashi a nan. Sai ka danna kan button nan, enter. So yanzu ka danna enter, gashi nan ya kawo mana. Sai yanzu a nan gashi ga thumbnail nan, asali yadda thumbnail ɗin yake, a gefen ta ma akwai yar hoto hoto da sauransu. Sai yanzu abun da za ka yi a nan shine, kana son full HD ne ko kuma yanzu ka gani gashi nan akwai full HD 780p, akwai 720 HD, akwai SQ, akwai MQ. So duka duk version da kake buƙata, in mai full quality kake so, sai ka zaɓi HD kawai, sai ka danna akan download. So kana danna akan download, kai sai wannan application in zai je saving akan wayarka. So yanzu daga nan kawai sai ka fita. Yanzu gashi nan ka gan shi yana downloading, yana downloading. Kaga na je na danna har guda uku, yayi downloading har uku. So yanzu kawai sai ka koma baya, ka shiga gurin hotuna da suke kan wayarka. Misali yanzu kamar tawa haka, ga ta nan. So sai in zo in shiga kan hotuna. Yanzu ka ganta nan, ga ta nan, yanzu ka ganta. So ga ta nan, yanzu kaga ta yi downloading na. To yanzu ka duba quality wannan hoto, ka gani, ka gani. So kaman har ma ya fi yanda yake kyau a YouTube da sauransu. So ina fata wannan bidiyon ya burge ka, sannan za ka same ta mai maka amfani. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.